Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya shigo gida ya ji matarsa tana ta addu'a Allah ya sa ta mallake shi ta juya shi sai yadda take so kuma kar ya ƙaro mata kishiya.
Ba zan yi shiru ba, zan ce mata wannan addu'a kar Allah ya amsa dan ba zai yiwu ba.
To wata dai ta ce wai ai ita ma tana yi.
Allah kar ya sa shi ya gano wata ta makale masa ika mana ita.
To ita kuwa wata sai da aka bari mijinta na wajen aka tambaye ta, ko ita ma tana addu'ar ta mallake shin kuma kar ya ƙara auren?
To, ni? A kishiya in Allah ya sa ta gari ce kuma da abin da za a haɗa a rufa wa juna asiri kawai a yi.
To mun dai tambayi mai gidan nata, shin ko da gaske ne dama ko a gida ma yana jin tana yin irin wannan addu'ar?
A'a, ban taɓa jin tana yi ba.
Ita kuwa wata budurwa da aka tambaye ta kai tsaye ta ce addu'a take Allah ya sa saurayinta ya samu kuɗi ya fito su yi aure kar ya ce ya fasa.
Ya Allah, wannan bawa naka ka bashi yanda zai yi ya turo magabatansa muyi mu shige daga ciki.
A hannu guda kuma, masana kiwon lafiya sun gano cewa tsugunan safe ya fi ƙara lafiyar, domin bayan wani ɗan gwauron nishi da ake yi to daga baya kuma sai ka ji an ji wani saka yau.
So daidai yake ai da kamar ka sauke wata gajiya, za ga mutum har gumi yake yi.
Kuma tun da yau take Juma'a, muna ɗauke da gargaɗi duk wanda ya manta da Ubangiji to shi ma sai ya shagaltar da shi ya manta kansa.
Duk sanda mutum ya manta da Allah, sai Allah ya mantar da shi kawo sa. Shi ne muka ja hankali mutane su duƙufa kowa ya ga dangantakarsa tsakanin da Ubangiji ya tuba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka. Wadda gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin ya tanado domin ku, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Limamin masallacin Juma'a na Jami'ar Rasul da ke unguwar Bacira Madina Kwanar Madugu, Alkali Malam Umar Sunusi Dan Baba, ya ce bai kamata saboda neman wani shugabancin siyasa mutum ya ce zai iya yin komai ba, ko da kuwa kashe ran dan uwansa ne saboda tsananin san ɗarewa karagar mulki. Alkali Umar Sunusi mai lakabin Malam Abba ya bayyana haka ne ta cikin huɗubar da ya jagoranta a yau cikin masallacin, inda ya ce kamata ya al'ummar musulmi su ƙara gyara zukatansu domin rabauta da rahamar Allah subhanahu wataala a nan gidan duniya da ma gobe kiyama. Kotun kolin ƙasar nan ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa da ta mai gurbin sunan Malam Ibrahim Shekarau da na Rufa'i Hanga na jam'iyyar NNPP a matsayin sanatan mazaɓar Kano ta Tsakiya. A hukuncin da mai shari'a Justice Uwani Abba Aji ta yanke a yau Juma'a, kotun ta amince da hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yi a baya, inda ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta amince da Rufa'i Hanga a matsayin ɗan takarar jam'iyyar NNPP a mazaɓar a zaɓen 25 ga watan Fabrairu. A baya dai hukumar zaɓen ta ayyana Shekarau a matsayin wanda ya ci zaɓen, kasantuwar ta ƙi yadda da janye sunansa da ya yi a matsayin ɗan takarar NNPP tun da farko bayan da hukumar ta ce lokacin sauya sunan ɗan takara ya wuce. Yusuf Suleiman Ahmad daga sashen labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda al'amura suka tsaya cak ake cikin wani hali amma kuma ake sa ran za su warware bayan zaɓe. Kwatsam kuma sai aka wayi gari hukumar INEC ta ɗage zaɓen.
A gaskiya ban ji daɗin wannan ɗaga zaɓen da aka yi ba, saƙo daga Ibrahim na Hajara Yalwa Ƙarama. Allah ya kawo mana sauƙi. Saƙo daga Angon Hauwa'u. Mu sai dai mu ce Allah ya sa ɗage zaɓen da INEC ta yi ya zamo alkhairi gare mu da ma shugabannin gabaki ɗaya. Sako daga Nazifi FKD Kumbotso. Baba Suda, ai matsalar da muke ciki ita ce kowa kansa ya sani, shi yasa muke ta shan wahala. Allah ya sa mu gane, ya sa zaɓen kuma ya zamo mana alkhairi, in ji saƙon Murtala Janarar Daurawa. Mu ba ɗage zaɓe ne damuwar mu ba, damuwar mu ita ce Allah ya fitar da mu daga cikin wannan wahala da muke sha, domin tabbas talaka.
Talaka yana cikin wani hali, in ji saƙon Garzali Gaza Darmanawa. Mu sai dai mu ce Allah yi mana tsari da talauci, talaka abin tausayi. Sako daga Alaska Rigar Kuka Kura. Mu dai ɗage zaɓe bai dame mu ba, ko su yi ko su fasa, mu duk ba damuwar mu bace. Allah ya kawo mana dai sauƙi a cikin al'amarinmu, in ji saƙon Fatima Sulaiman. Allah ya sa ɗage zaɓen alkhairi ne, kuma idan an zo yin zaɓen duk fitintunin da suke ciki Allah ya kaɗe, alkhairin da yake ciki kuma Allah ya haɗa mu da shi, in ji saƙon Abubakar Sheka Babban Layi.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun irin addu'ar da mata suka fi ne akan mazajensu na aure, musamman ma a gurbin amsa addu'a idan sun idar da sallah ko a sujjada. Wai wace irin buƙata suke fara roƙon Allah ya biya musu akan mazajen nasu? Ka san buƙatun suna da yawa, akwai su iri-iri, amma wacce ce a kan gaba wacce suka fi so ta fara karɓuwa kafin sauran? Kuma wai za su iya yin kowace iri mazajen nasu suna ji? To, ka ji inda gizon yake yin saƙar, an zo wajen asiri zai tonu. Don haka muka fara da tambayar wani magidanci. Wai shin idan ya shigo gida ya ji matarsa tana ta addu'a Allah ya sa ta mallake shi te ta juya shi sai yanda take so kuma kar ya yo mata kishiya, yaya kenan?
Ba zan yi shiru ba, zan ce mata wannan addu'a kar Allah ya amsa dan ba zai yiwu ba, abinda Allah ya kaddara shine zai yiwu.
Domin idan matarka ta mallake ka fa akwai matsala. Ni na fi so na mallake ta. Sannan magana kishiya wannan dama a nan ake ja. A ce ba za a yi kishiya ba ai bata taso ba.
To wani dai ya ce shi wai ai a take ma zai ce mata ta ma daina addu'ar don Ubangiji ba ma zai amsa ba. Lokacinta kawai take ɓatawa don yanzu ma an riga an ɗaura sai ya miƙa mata goro.
Kwarai kuwa, ina yi ta addu'a ta ka gayi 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 henti ga goron ɗan aure ma goban Allah ya kama kai gidanku.
Za ka ƙara auren?
Kwarai, amma gama.
To batun mallakar fa?
Ai an gama yi tun aka ce ga ɗan aure ba za a ƙare ma ka gama wancan mallaka.
To da yake dai an ce daidan wani karkatacce ga wani, domin dai wani ya ce shi ba komai ba ne macen ta mallake shi, don duk masu cewa ma ba za a mallake su baɗin faɗa kawai suke yi.
Tun yaushe dama ta mallaka, ai ta jima da mallaka, ana cewa fatiya, to ai ta mallake ni, ai ana shafa fatiya ni nata ne.
Ta riga ta mallake kuma ta juya ka.
A sosai ma kuwa, yanda take so haka za a yi. Batun ta ce ka a ƙaro aure a nan matsalar take, amma batun Allah ya mallaka mata wannan daidai ta yi.
To wasu dai sun ce ai addu'ar kar a ƙara musu auren ma ita ce a kan gaba, don saboda ‘yan matan zamanin nan ba wuya sun ruɗi mai gidanki su ƙwace shi da ‘yan abubuwa.
Ina mai addu'a mana Allah ya kare shi daga sharrin 'yan mata na zamanin nan, saboda 'yan matan yanzu sai a hankali. Yanzu da an ga kana dan samu sai a zo a yi maka abin da ba shi kenan ba. To shi yasa nake mai addu'a sosai.
Allah kar ya sa shi ya gano wata ta makale masa ika mana ita cikin gida.
To ita kuma wata sai da aka bari mijinta na wajen aka tambaye ta, ko ita ma tana yin addu'ar kada Allah ya sa ya ƙara auren?
To, ni? Allah ya ƙara mishi lafiya. Ka san fa sai da lafiya ake yin komai.
Har kishiyan ma?
A kishiya in Allah ya sa ta gari ce kuma da abin da za a haɗa a rufa wa juna asiri kawai a yi. Menene kai ma ka haifi macen nan kana da ƴan uwa mata, me abun baƙin ciki?
To mun dai tambayi mai gidan nata ko da gaske ne dama ko a gida ma yana jin tana yin irin wannan addu'ar?
A'a, ban taɓa jin tana yi ba. Allah ya mallaka masa shi kai ya ƙaro aure su zauna su kaɗai har mutuwa ta raba. Shi ne fa so su a gurin su wannan abin.
Mun kuma tambaye shi, to da alama kenan uwar gidan tana yi, kuma da kamar zai wani zancen amma tana kallonsa sai kawai ya waske.
Ban taɓa jin ta tana yi ba.
To wai misali muƙaddara sai ka zo ka ji tana yi, to da ya za ka yi?
A wallahi tallahi zan ji daɗi a raina sosai. Zan yi farin ciki kuma wallahi.
In ka ji tana cewa ta mallake ka ɗin?
In na ji tana Allah Eh, ta mallake na wallahi ba komai. Ai na san tana so na gwani.
Ba ku tsoro kake ji dan tana kusa da kai ba?
A haba, wani irin tsoro? Ai ni ka san a dake nake wallahi. A dake nake wallahi, ba na tsoron kowa. In na tashi ƙara aure ai bata isa ta hana ni ba.
Wai batun mallakar.
Mallakar ba komai.
Dan ta mallake ka ɗin tana juya ka kamar waina, yanda ta ce haka za ka yi.
Wala ba komai.
To, in ma dai ganin ido ne ya sa ka faɗi wannan amsar ba kai laifi ba, domin dai aiken namiji a ce uwar gida tana juya shi, kaga suna zaman soyayya kenan. Waɗanda kuma suna daga gefe ba su san sirrin ba sai ka ji suna ta faɗa wai ta riga ta mallake shi baya iya komai. Saboda kawai an ga ba sa yin faɗa, to an ƙi ai faɗan ba za a yi ɗin ba. Don wata tsohuwar irin ta dauri ma cewa ta yi ai ita kishiyar take so a daɗo mata.
Ni mai gida na so nake min kishiyoyi biyu.
Shi ne addu'ar da kike yi?
Eh.
Me yasa?
Saboda mun daɗe da hi kan na mutu na bar shi ko shi ya mutu ya bani ni in zauna ni kadai.
Wannan tunanin irin na naku ne na mutan da ko irin na mutanen yanzu?
A'a, namu ne na mutan da.
To lalle fa tsohuwa sai dai na mutan dan, don a yanzu dai kan masu irin wannan tunanin sai ɗaiɗai, tunda dai wasu ‘yan matan masu da kansu tsoron sharrin junansu suke yi. Don haka koda za su yi addu'ar Allah ya sa samarinsu su samu kuɗi su fito a yi auren kar su gudu. To fa sai sun haɗa da kuma ta kariya daga sharrin ‘yan uwansu mata waɗanda suke yin kutse su ƙwace saurayin.
Allah ya bashi yadda za a yi ya zo a fito a yi aure, sannan Allah ya kare shi daga sharrin zamani da sharrin 'yan matan yanzu.
Ya Allah, wannan bawa naka ka bashi yanda zai yi ya turo magabatansa muyi mu shige daga ciki.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To sauran ɗinki Baba Suda ne dai ya tambaya a karan farko a shafin nan namu na Dala FM Kano a Facebook, inda ya ce wai wace irin buƙata mata suka fi roƙon Allah ya biya musu akan mazajensu na aure, kuma idan ka zo ka ji matarka tana addu'ar Allah ya sa ta mallake ka kar ka ƙaro aure. To masu da dama sun tafka muhawara yayin da ɗan tama tafi da ke farawa da ajiyar zuciya ya ce Baba Suda kenan. Ai mata kullum roƙonsu a kan maza shine Allah ya bar su a halin da suke kai, kar su yi kuɗi su ƙaro musu abokiyar zama. Adam Sulluɓa Munjibir ya ce ai Baba Suda duk wanda ya nisa fa baya jin kira, kawai zan amsa addu'ar ta da amin domin samun zaman lafiya a gidana. Kamisu Bala B Kamisu ya ce kawai zan ce ba amin ba. Muhammad Inuwa Yanali yake cewa sai ta yi tata na yi tawa, duk wacce Allah ya karɓa sai mu karɓe ta a matsayin ƙaddara. Mubarak Nura shi gaba ɗaya al'amarin ne ɗaure masa kai inda ya ce ikon Allah sai kallo, kuma ya tsaya cak bai ƙara gaba bai ƙara baya ba. Da muka matsa ƙasa kaɗan mun ga ra'ayin Umu Kulsum Musa wadda ta zamanto kallabi tsakanin rawuna, take cewa assalamu alaikum Baba Suda, ai soyayya ce take kawo a yi wannan addu'a ba komai ba. Wasu daga cikin manyan ra'ayoyi da aka tafka masu sauraro akwai ƙari da yawa. Ina ma dai za ku tattake zuwa shafinmu na Facebook akan adireshin da FM Kano da kwa kun ci karo da waɗannan ra'ayoyi masu ban mamaki da ban nishaɗi. Sauran ɗinki gare ka.
To mai gidan huɗu kai dai dama ka riga ka rufe ƙofa, don haka ma duk cikin huɗun babu wacce za ma ta fara irin wannan addu'ar. Kuma ko mata yin ta san ba za ta ci ka ba ka sha tabara ka sha yasin. Domin da za ta ci ka da baka auro huɗun basarki mai gidan huɗu. Za mu je ga rahoton huɗubar Juma'a na wannan makon. Daga masallacin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa ta bakin limamin Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tofa, inda ya ja hankali da gargaɗi duk wanda ya manta da Ubangiji to shi ma sai ya shagaltar da shi ya manta kansa.
To duk sanda mutum ya manta da Allah, sai Allah ya mantar da shi kawo sa. Shine muka ja hankali mutane su duƙufa, kowa ya ga dangantakarsa tsakanin da Ubangiji ya tuba. Manzon Allah da cewa shine ɗan gatan Allah, amma Allah ya umarce shi nemi gafara. Ai mu da muke wannan hali, kowa ya san halin da muke ciki yanzu ɗin nan. Da kuɗinka yanzu sai mai rareta kake yi, an karɓa tsofaffin sababbin ba a baka ba, kuma kana turawa a ce ba network. Wani irin musiba da tafi wannan irin wannan halin da muke ciki? Don haka muka ja hankali a istighfari, kada mu kalli wani, a'a, mu koma ga Allah. Shi Allah da ya sa wanda imanin wannan, Allah zai juyar da kansa ya canza wannan halin da muke ciki. Azumi muke fuskanta, mun san yadda azumi ke buƙatar nauye-nauye, amma a cikin wannan hali da ake ciki a ce a shiga cikin wannan, Allah ya yi mana.
To, amin malam, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. To, a nan kuma masana kiwon lafiya sun gano cewa yin tsuguno da safe ya fi ƙara lafiyar. Domin dai bayan wani ɗan gauran nishi daga baya kuma sai ka ji wani saka yau ake ji, ga dai Yusra.
Takabir Awwal Yusuf da ke ƙungiyar likitoci masu zaman kansu a nan Kano ya faɗi muhimmancin yin bahayar da safe, kamar yadda binciken lafiyar ya gano.
Duk wanda ya tashi daga bacci, abin da ake so kenan ya ziyarci banɗaki. In dai mutum ya je yin bayan gida, akwai da idan ya kai adadinsa shi bayan gidan, za a ga mutum har gumi yake yi. So daidai yake ai da kamar ka sauke wata gajiya. Ba haya so biyu ake so mutum ya yi shi a cikin wannan 24 hours din. Wannan shine samun lafiya. Duk wanda ya gaza yin haka, to ya garzaya ya fiye ga likita.
Wannan dalilin ya sa muka jiyo ra'ayoyin wasu al'umma ko su da yaushe suke yin nasu tsugunin, farawa da wanda ya ce shi da asuba ma yake yin nasa.
Ni so ɗaya nake yi ko in na tashi da safe na uzuri na, ni na gama, sai wata safiyan Allah. Ai to ai ba zai ma yiwu ba ma ni in fito ma ban shiga ban ɗaki.
Dole sai ka yi.
Ai dole ya zama wannan na sassaki ne ma wannan. Tashi ma ni ban ɗaki nake fara shiga. Sai na fara sauke lodi na tukunna.
Kullum da safe kafin in karya nake, daga nan kuma sai gobe daidai wannan lokaci.
To a ɓangaren iyaye mata kuwa, wata ta ce ai tsugunin ma ya ragu ba sosai ba, tunda cikin ma maleji ake yi masa.
Bayan gida to yanzu kuma ai bayan gida ma ya ragu tunda ci ya ragu. Inda kina ci sau uku sau huɗu ka ci, to kin ga ai za ka ta yawan bayan gida. To yanzu ko tunda ba a ci, Allah na tuba, ai bai fi kila a rana ka yi ba ma. A'a, ni ma dai nakan wata ran ma nakan kwana biyu ban yi ba, wata ran kuma nakan yi kullum.
To yaya idan ya zo lokacin da ake tare da mai gida?
A yo dole fa yan nan da fa bayan gida ya kama ko gaban mai gida ne shi ma in ya kama shi ba dole ya tafi ya yi ba. Ai matsuwa ce, in ba a rabu da matsuwa ba ma ai ba za ka ji daɗin hira da mai gidan ba ma.
Ita ma dai wata budurwa cewa ta yi kwanakin baya da saurayi ya tare ƙawarta a lokacin da tsugunan ya taho, sai da aka yi wacce aka yi.
Yana ‘yan mata jimana tana uzuri uzuri, yana ‘yan mata tambaya ki zan yi, tana uzuri uzuri. Da ya uzura mata ce kai kashi nake ji dan Allah dan Annabi ka rabu da.
To akwai kuma 'yar gayu da ta ce wai matse shi take yi, ko ban ɗakin ba ta yawan shiga a faɗarta.
Gaskiya ni ba kullum nake yi ba, kawai in ta yawan shiga ban ɗaki da ban da yawan yin kashin ko da ya zo min matsewa nake yi.
To zancen a ce ana matse tsugunno dai sai dai in wanda zai matsi ne, amma in dai babban oga ne idan ya zo ba a yi masa get. Gwara dai a bi shawarar likitoci a ringa yin da safen har wani saka yau ake ji. Yusra Ismail Zubair, Baba Suda.
To Allah ya sa dai ke ma da safen kike yin nakin, kin ga ke ma kya ji wannan saka yau. Ba wai ki zo ofis da safe ba ki ta mutsu-mutsu akan kujerar aiki, kaga ai akwai ‘yar matsala, ko ba haka ba ne ba kori, amma kar ki ba mu amsar yanzu, fara da abin da yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya raka tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau gida na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Gwamnan jihar Kano ya raka tsohon gwamnan jihar Kano gida cikin tawagar gwamnati bayan gudanar da jana'izar marigayi Sani Dahir Yakasai da safiyar wannan rana, inda aka binne marigayin a makabartar Tarauni da misalin ƙarfe 10:05. Bayanai sun nuna cewa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Malam Ibrahim Shekarau sun shafe kusan rabin sa'a suna ganawa a gidan Shekarau da ke unguwar Mundabawa, sai dai zuwa yanzu babu cikakken bayanin abin da tattaunawar tasu ta kunsa.
Wannan labari da bidiyo nasu yana ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa kun gani ko siyasa ai ba da gaba ba, ku mabiyansu kuna can kuna kashe kanku, amma ga su nan su kun ga yadda suke ta zumunci. Wasu kuma suna cewa mu abin da ake tattaunawan kawai muke son mu ji. Labarinmu na gaba kuma shine wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ki amincewa da hukuncin da wata kotu ta yi kan yin zaɓe da katin zaɓe na wucin gadi. INEC ta ce san bata amince ba, sannan za ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba domin ƙalubalantar wannan hukuncin da aka ce masu katin zaɓe na wucin gadi su ma za su iya kaɗa ƙuri'a. Wata babbar kotun tarayya ce dai ta umarci hukumar INEC da ta bari masu katin wucin gadi su ma su kaɗa zaɓe a zaɓe mai zuwa. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka daban-daban, mutane kuma suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa a gaskiya in dai za a ce mutane su kaɗa ƙuri'a da katin wucin gadi, to ya kamata a ce har zaɓen da aka yi a baya shi ma a bar su su yi zaɓen su. Wasu kuma na cewa to menene dalilin da za a ce a kaɗa ƙuri'a da katin wucin gadi? Ana ta sanarwa cewa kowa ya je ya karɓi katin shi na dindindin amma ba a karɓa ba, don haka ai ba sa buƙatan yin zaɓen, sai yanzu za a koro wasu su yi, mu ba mu aminta ba. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To su kuwa ‘yan kasuwar Kurmi da suka haɗu da ibtila'in gobara magana suka yi ta bakin Abubakar Sa'id Mai Leda.
Dan a cikin waɗanda Allah ya sauka musu da ibtila'in nan, wallahi akwai wanda abin da zai ci ma bai da shi a gidansa. Kuma ga yanayin azumi da yanayin rayuwa da ake ciki. Muna kira ga 'yan siyasa da gwamnati da duk Allah su duba girman Allah su kawo mutanen mu ɗauki.
Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.